Abdulaziz Dutsen Tanshi ya cika butulu, kuma ya cika tataccen maƙaryaci, kuma ya cika maha'inci, kuma ya cika mai ɓoye gaskiya. Yanzu a wurin irin waɗannan ne za a ansa addini? Yanzu yadda Idrisu ya kama hanya ya yi hijira ya gudu saboda ya san ba shi da gaskiya, irin cin mutuncin Manzon Allah da ya yi da irin cin mutuncin gwamnan ainihin Bauchi da ya yi, shi ne Dr. Alhaji Bala Ƙauran Bauchi, wanda ya ɗauki tsawon kwanaki baya garin Bauchi. Aka samu waɗansu daga cikin dattijai masu mutunci, manya-manyan Najeriya, suka samu wannan bawan Allah, gwamna mai haƙuri, gwamna mai girmama na gaba, gwamna mai kawaici, suka roƙe shi da yawun Idrisu. Idrisu ya roƙe shi ya kuma ba da haƙuri cewa ya yi alƙawari ba zai ƙara ainihin abubuwan da yake yi na cin mutuncin addini da cin mutuncin shi kanshi gwamnan ba. Sai ga shi da ya fito ya zo ya sharara ƙaryan cewa wai gwamna ne ma ya neme shi. Wallahi al'azimu Idrisu ƙarya yake. Idan kuma Idrisu Abdulaziz ya ce ba ƙarya yake ba, gwamna ne ya neme shi, ba neman gwamnan aka yi aka ba shi haƙuri ba, ya zo ya rantse ma al'umma. Amma bari in sanya muku ji da kunnen ku, bari in sanya muku.
Wallahi tallahi ba wanda ya fitar da ni sai Allah. Sai sa ba wanda zan ambaci sunansa a nan in ce wa shi ya mun wani abu. Allah ne. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. To muna kan wannan. Allah kai kaɗai muke bauta masa, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Ba ma neman taimakon Inyasi ko na Tijjani ko na Abdulkadiri ko na Imbabi ko na Halluti, kai na manzon Allah ba ma nema in mun shiga.
To, ƴan uwa, wannan kun ji yadda ya rantse, ya ce wallahi a wannan bidiyon kun ji yadda ya rantse, ya ce wallahi babu wanda ya fidda shi, Allah ne ya fidda shi. To bari in nemo muku bidiyo na biyu da nake nema in sanya. Wannan shi ne bidiyo na biyu, bari in sanya muku ku ji.
Da kama nin da kai ni kurkuku ɗin ya ƙare har abada. Kuma su wadda suka kama ni mun daidaita cewa za su janye ƙaransu, ni ma zan janye nawa da ke Court of Appeal. Shikenan, ba kare bin damo. Za su janye, zan janye. Kuma zaman da aka yi su suka nema. To alhamdulillahi. Wala tahinu wa tad'u.
ولا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم، والله معكم ولن يتركم أعمالكم.
Wallahi na tabbatar Allah yana tare da mu. Kuma wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Duk lokacin da ka shiga halin kaka na kayi, sai shedan ya raya maka cewa ka dogara da wani wadda ba Allah ba, ko ka nemi agajin wani wadda ba Allah ba, to ka jarrabi kanka. Ka ƙi neman taimakon ga wani wadda ba Allah ba, ka nema ga Allah, ka ga abun mamaki. Idan ka shiga halin kaka na kayi, ka ga cewa ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya kafin ka fita, To ka jarrabi kanka, kar ka yi ƙaryan, ka yi gaskiya, ka sha mamaki. Wallahi wannan shay'un mujarrab, an jarraba ba ɗaya ba biyu ba. Saboda haka nan mu dogara ga Allah. Mu dogara menene? Ga Allah. Na'am, kamar na ji wani sai
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiƙi na kowace.
To ƴan uwa, kamar yadda kuka ji, Dr. Jaki, Dr. Idris ya fito ya ce zaman da aka yi ma na sulhu su suka nema. Ƙarya yake. Dr. Idris ya ta neman kamun ƙafa da manyan mutane da gwamnoni. Su suka samu wannan gwamna mai adalci, wannan gwamna mai haƙuri, suka ba shi haƙuri, aka yi yarjejeniya. Dr. Idris shi ma ya ba da haƙuri. Amma saboda tsabagen neman suna, saboda tsabagen butulcewa, kuma waɗanda suka yi wannan abin ai suna jin shi, kamar yadda kun sani ko a baya da aka kama shi, su Balalau suka Kabiru Gombe a matsayin shi na ɗan uwansu suka zo suka ba da haƙuri aka sake shi. Amma da ya fito, me ya saka musu? Ya saka musu da zagi, ya saka musu da cin mutunci. To shi su ma waɗannan da suka tsaya tsayin daka suka samu shi Honorable Dr. Bala Ƙauran Bauchi, suka ba shi haƙuri, suka sa Idrisun ya ba da haƙuri. Su ma Allah ne ya kiyaye su, da ya fito bai dira ta kansu ya zazzage su ba. To amma ya tabbatar da abin da ya yi in ya shiga hannu za a hukunta shi, shi yasa da ya fito sai ya ƙoƙarin cewa ai babu wanda ya fidda shi sai Allah. A'a, daman ai duk abin da kaga wani bawan Allah ya yi, ba zai yi shi ba sai da izinin Allah. Allah ne ya ba su izini, suka tashi suka je wajen shi gwamna, suka nemi alfarma, aka sake ka. Daman Allah ne ya yi wannan da izinin Allah, wannan tauhidin baka fi kowa ba. Amma ka ce wai su suka nemi, gwamna ya nemi su da kai, ƙarya kake yi. Kai kake ta bin mutane, kake ta bin manyan mutane, kana kiransu, kana kama ƙafa da su, wanda su suna da daraja a wurin shi Ƙauran Bauchi. Kuma ka ci albarkacin su. Kuma annabin nan da kace baka neman taimakon shi, gashi ka nemi taimakon al'umman annabi. Ka nemi taimakon mutanen da a wurin annabi ba komai ba ne su. Ba komai ba ne su a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda ba sahabbansa ba ne, ba tabi'ai ba ne, ba tabi'u tabi'ina ba ne. Ana kwankwanton ma shin su ƴan aljanna ne ko ba ƴan aljanna ba, amma ka nemi taimakon su. To ina kuma taimakon annabi? Ina kuma taimakon ahlul baitin annabi? Ina kuma taimakon sahabbai? Ina kuma taimakon tabi'ai? Ina kuma kai mutum ne wanda yake mai ƙarya, maƙaryaci, tataccen maƙaryaci, Dr. Idrisu. Ka fito kana cewa wai ai kai ba wanda ya fitar da kai sai Allah. To kaga ko a nan ka zama mutahaqqiqi, Dr. Idrisu, ka zama cikakken ɗan haƙiƙa. Domin wanda suka fitar da kai mutane ne, amma ka ce ba wanda ya fitar da kai sai Allah. Kaga ka mai da wa'innan mutanen Allah kenan. Gashi a cikin rashin sani ka tabbatar da maganan wahdatul wujudi. Ka tabbatar da maganan komai Allah ne. Yanzu dai kun san wallahi ba yadda za a yi, yadda Bala Ƙauran Bauchi ya yi iƙirarin sai ya kama shi, sai ya kulle shi haka kawai saboda Dr. Idrisu yana amfanar da Dr. Bala Ƙauran Bauchi a Bauchi. Rashin shi, Dr. Bala Ƙauran Bauchi ya rasa abubuwa da yawa, kawai zai nemo shi ce a zo a yi sulhu. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Dr. Idris shi ya ta bin manyan mutane a Najeriya, ya bi wannan, ya bi wannan, wanda kuma shi wannan gwamna mai albarka, mai adalci, wanda muna fata nan gaba bayan ya gama, inda ana ƙara wata takwas ma, na sai mu maka addu'a, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi, ka ƙara takwas, saboda kai mutumin kirki ne. Da ana samun 'yan siyasa irin ka, wallahi da an zauna lafiya. Kana da tausayi, kana da imani, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi, gwamnan Bauchi. Sannan kana da sanin ya kamata, sannan kana da gaskiya. Gwamna ne kuma wayayyen gwamna. Muna fata Allah subhanahu wata'ala, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi, in akwai wani makami da ya wuce wannan makamin, in ka fito mutanen garin ka su zaɓe ka, Allah ya yi maka. Wallahi al'azimu, ko shugaban ƙasa ka fito takara, muna fata Allah ya maka. Ko sanata ka ƙara fitowa bayan ka riga ka gama wannan tenuwar taka, muna addu'a Allah ya yi maka.
Domin ka yi mun gani, kai mutum ne mai haƙuri, kai mutum ne mai kawaici, kai mutum ne mai ainihin hankali, kai mutum ne mai sanin ya kamata. Wanda wallahi al'azimu wannan rahama ne ga shi kanshi Dr. Idrisu. Gwamnan Bauchi, wallahi wallahi rahama ne ga Dr. Idrisu. Dan wallahi inda Dr. Idris ya faɗa hannun irin waɗansu gwamnoni namu na nan, ko gwamnan namu mai ritaya, gwamnan jihar Kaduna, inda hannun shi ka faɗa da irin wannan wulaƙanci da cin kashi da cin mutunci da kake ma wannan bawan Allah yake haƙuri, wallahi da tuntuni an shafa babunka. Da tuntuni an shafa babunka, saboda su wa'innan shugabanninmu ne, kuma wajibi musu biyayya. Wa in istumira alaikum abdun habashi, ko da bawa ne dan habashi aka ce shi da shugaban ka mai biyayya. Adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzanni, ku bi majibanta lamarin ku, tunda musulmi ne dan uwan mu, wajibi ne mu mai biyayya. Saboda haka muna kira, muna kuma addu'a gare ka, Alhaji Bala Ƙauran Bauchi, Allah subhanahu wata'ala ya ida maka burinka. Duk abin da kake fata na duniya Allah ya maka shi, Allah ya kiyaye ka. Duk abin da kuma baka kiya baka zai dame ko zai takura ma iyalinka, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Dr. Idrisu, ka ji tsoron Allah. Ƙarya haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wal kaziba. Na hana ku yin ƙarya. Fa innal kaziba, domin ƙarya, ya hadi ilal fujuri, yakan ɗauki mutum zuwa fajirci. Eh, ƙarya ba. Alaikum bisidiki, na hore ku da yin gaskiya. Fa inna sidika, ita gaskiya, ya hadi ilal birri, yana shiryarwa zuwa ga biyayya. Wa innal birra, biyayya kuma, ya hadi ilal janna, yana shiryarwa zuwa ga aljanna. Amma ka zauna ka rinka sharara ƙarya, eh, ka zauna ka rinka sharara ƙarya. Kuma Dr. Idrisu, in ka isa ka fito ka rantse da Allah, wannan zaman da aka yi ba kai ka ta bibiyan manya-manyan mutane suka nemi wannan bawan Allah gwamnan Bauchi suka ba shi haƙuri ba, ka ba da haƙuri aka sake ka. In ka isa ka zo ka rantse, ka zo ka rantse. Mu kuma in baka rantse ba, in ka rantse kuma za mu fito da mutanen su, za mu fito maka da sunan mutanen da ka bibiya ɗaya bayan ɗaya. Muna da sunan su kuma muna da record ɗin mutanen da ka bibiya ɗaya bayan ɗaya dan neman su ba wannan bawan Allah haƙuri, ka dawo cikin iyalanka ka zauna. To wallahi wannan ya tabbatar da cewa kai ba jagoran da ya kamata abu ba ne. Domin jagoran da ya kamata abu ana so a same shi da siffa ta haƙuri, siffa ta gaskiya, siffa ta kuma ainihin kamala da duk abin da zaka faɗa ka nisanci ƙarya. Baka jin kunyan ƙarya? Dr. Idrisu, baka jin kunyan ƙarya? Yanzu ka zo ka sharar wannan ƙaryan, ka ce wai ai Allah ne ya fidda kai, ba kaza kaza. To dama ai a haƙiƙi Allah ne ya fidda kai, amma a majazi bayin Allah ne suka tsaya suka fidda kai. Saboda haka ƴan uwa, wannan ƙarya ce ta Dr. Idrisu. Gwamnan jihar Bauchi Dr. Idris ya taɓa manyan mutane a Najeriya, ya taɓa su, ana lalubo su, ana ta neman ya za a yi a ainihin fidda shi. Wai shi ne ya fito zai nuna muku shi mai tauhidi, wai an neme shi. Waye zai nemi kai? Waye a Bauchin? Me ya kai? Me kake tsina nama shi gwamnan da har rashin ka a Bauchin zai dame shi har sai ya nemo ka? Babu wani abu wallahi. Kuma nema kai, ka nema ne. Kuma muna nan da ku, mutanen da suka fidda shi ma sai ya ci musu mutunci nan gaba. In dai Dr. Idris ne ya saba yi. Kai kana maganar tauhidi, ka masan tauhidi ne. Tauhidi yayi gabas, kai yamma. Dr. Idris, tauhidi yayi gabas, kai kuma kai yamma, baka san tauhidi ba. Ba abin da ka sani a tauhidi. Saboda haka ƴan uwa, wannan ƙarya da ya zo ya sharara, ba wanda ya fidda shi sai Allah. Lallai ƙarya yake. Shi ya ta bibiya, ya ta bibiya, ya ta neman mutane kudu da arewa, gabas da yamma, a zo a ba gwamnan Bauchi haƙuri. Kuma aka ba shi haƙuri, aka sanya mai sharuɗa, an gindaya mai sharuɗa, kuma zai kiyaye. Shi yasa da ya fito ya ci gaba da ainihin raba kan al'umma da neman tsokana. Mun yi azumi dai lafiya, Allah ya taimake mu, an ki fitar da shi sai bayan sai azumin ƙarshe. Wannan karan mun yi azumin mu lafiya, babu shaiɗan. Ai ana cewa idza da kala, annabi ya ce idza da kala shahr Ramadan, idan watan Ramadana ya shigo, futihat abwabul janna, akan buɗe ƙofofin aljanna, wa gulliqat ash-shayatin, aka kulle shaydanu. Shi wannan Dr. Idris ai shine shaydan din, domin ana sako shi ya fara hargatsar da kan al'umma. Irin su Dr. Idris ai suna shaydanin. Kaga Bala Ƙauran Bauchi yayi, Allah ya saka maka da alkhairi wallahi. Ka kulle mana shaidan, mun yi azumi lafiya, babu tashin hankali. Ana sako shaidan kuma ƙarshen azumi, shikenan sai ya fito duk ya rigirgita social media. Irin su Idris suna shaidanin. Wanda wannan karan Alhaji Bala Ƙauran Bauchi ya yi mana aiki mai kyau, Allah kuma ya saka mai alkhairi, ya kulle mana shedan, ya kulle mana wannan ƙaton shedani Idris Abdulaziz. Muka yi azumin mu lafiya, muka yi tafsirai, muka gama lafiya, babu hayaniya. Da yake shedan shedan ne, mutumin yana dawowa sai ya ƙara komawa ya dira kan al'umma, ya cake wannan, ya cake wannan, ya cake wannan. Da saboda haka za mu gani yanzu akwai abin da yake faruwa a duniya ta hanyar Allah ya kawo mana nasara. Ƙasar Iran ta fara rama wa zaluncin da ake wa Falastinawa a filin Gaza, ta fara rama musu, ta fara mayarwa da ƙasar Isra'ila aniyarta. To za mu ga mutumin dama a wancan karan bai goya bayan Isra'ila ba, sai ya goyi bayan Yahudawa. Da da muna gaya muku wallahi ba Yahude ne, ko Yahudawa suke ma aiki su Idrisu. Inda ya zo ya goyi bayan Falastinawa, sai mu ce eh to musulmi ne, musulunci yake ma aiki. Amma da Idrisu dama mun gaya muku kungila ce ta Yahudawa, kaga sai bai goya bayan ainihin Falastinawa, sai ce musu ai 'yan Shi'a ne, yake goyon bayan su. To yanzu gashi nan Allah ya ba ƙasar Iran nasara, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su nasara ƙasar Iran, Allah ya saka musu da alkhairi. Sun mayar ma da Isra'ila martani ta hanyar yi musu barazanan in ba su dakata da hare-hare da suke kaiwa cikin filin Gaza ba, to su ma ba za su dakata da kai hare-hare cikin garin Isra'ila ba. Wanda za mu ga munafukan addini a cikin Wahabiyawa za su ƙara komawa bayan Isra'ila ne ko za su dawo bayan Iran, musulman kirki, mutanen kirki, masoya addinin musulunci, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka muna nan muna kallon ku Wahabiyawa, kai ma Dr. Idris muna kallon ka a wannan kadiyar, za mu ji abin da za ku ce. Mu kuma Allah kai mu gobe za mu zo za mu gabatar da karatu akan haka. Ba daɗewa zan yi ba ƴan uwa, anan za mu dakata, amma muna so ku yi sani cewa lallai wannan bawan Allah wallahi al'azimu ƙarya ya sharara ya ce wai ai yana zaune aka neme shi, shi ya nema, shi ya nema Dr. Idrisu shi ya nema, shi ya tabun mutane ta ƙasa. Wannan Dr. Idris kuke gani wallahi ba mutumin kirki ba, mutumin Allah ba ne. In ba ku manta ba a baya fa wai almajirin shi ne mai sata, amma sai da ya ɗauko ma almajirin yan sanda, almajirin shi fa. Wannan wani irin malami ne da almajirin ka zai maka sata, amma wannan almajirin ka ɗauko mai ɗan sanda, kuma sanadiyar wannan satan da ya maka kai ka faɗa daga bakin ka kun yi baran-baran har yanzu baya tare da kai. Wannan mutumin kirki ne? Yanzu akwai wata tasha fa da yake karatu, in ba ku manta ba a baya ya tsine ma wannan mai tashan, ya la'ance wannan mai tashan, ya daina zuwa waje saboda ba mutumin kirki ba ne. Duk wanda zai yi mu'amala da Dr. Idris sai sun yi faɗa, sai sun bata. Duk wanda zai mu'amala da shi sai sun bata. Yanzu tashar Isha FM wanda da ana kai ni tashar in yi karatu, amma shi Dr. Idrisu saboda na zama mai dodo, na zama mai ainihin ciwon idanu, shi ya hana a kai ni tashar in yi karatu. Ba ma tashar in yi karatu ba, sai aka yi blocking ɗina, ba yanda za a yi ma in tashar tana zagaya a social media in ganta. Ya zama a nan yake karatu. To yanzu wannan Malam Muhammadin gashi sun ɓata. Malam Muhammadu mai Isha FM sun ɓata saboda halin Dr. Idris ba mai haƙuri ba ne. Halin Dr. Idris ba na mutanen kirki ba ne. Duk yadda Malam Muhammad ɗin nan yake da ƙoƙarin kiyayewa, yake da kuma ƙoƙarin adalci mai Isha FM, wallahi tallahi sai da Dr. Idris ya ƙure shi, sai da suka ɓata. Wancan kuma da ya ta zagi, ya ta cin mutunci, ya ta cin mutunci mai Kibla FM Fu'adu, daga baya kuma sai ya koma mai. Da bai lokacin da suka ɓata da Muhammadu mai Isha FM sai ya koma mai Kibla FM. Mutanen kirki, malaman kirki zaka same su da almajiransu ko da waɗanda suke mu'amala da su har su koma ga Allah ba sa ɓatawa. Amma kai ka ɓata da iyayenka, ka ɓata da uwa, ka ɓata da uba, ka ɓata da mutanen unguwa, ga hassada. Yanzu Ali Dr. Ali wannan Professor Ali Pantami, haka dan kun zo na unguwa ɗaya ba kai ta mai hassada. Hassada saboda ya fi ka ilimin boko, ya fi ka ilimin addini, ya fi ka ɗaukaka, haka kai ta mai hassada. Ka ɓata da shi. Yanzu hakan nan ba kwa shiri da shi, Dr. Ali Pantami. Ka zo ka ɓata da ƙungiyar Izala na Kaduna, ka zo ka ɓata da ƙungiyar Izala na ainihin Jos. Kai kawai kai ne ka sani, duk sauran jahilai ne. Kai ɗin kai ne kawai za a bi, duk sauran a sake su. Eh? Ka zo ka ɓata da ainihin shi mai Isha FM, ka koma wajen Fu'adu. To Fu'adun ma mu je zuwa nan gaba kaɗan In dai Idrisu ne, insha Allah rabbi, sai kaga ya ɓata da shi, ya ci mai mutunci. Saboda haka ana son malami ya zama mai haƙuri. Idrisu, kai ba malami, duk siffofin da suke tabbata wa malami wallahi babu ko ɗaya akan ka. Ilimin ma babu, ba mu'amala, ba hankali, ba sanin ya kamata, ba dattako, ba mutunci. Eh, shi yasa in kuka duba gaban shi, duk yara ne ƙanana marasa hankali. Yara ne ƙanana. Kaga wani mutum dattijo mai hankali a gaban Idrisu babu, sai dai yara kawai aka taro 'yan iskan gari. Eh, wanda ba san komai a addini ba aka tara su a gaban shi. 'Yan iskan gari kawai aka tara. Duk da kwanaki na sanya muku biyan su yake yi, shi ma ya faɗa kwanaki da kanshi. Na samu wani bidiyo da ya bayani akan wani yaro da ya ce yana son ya bashi kuɗin ya ja jali ya mai aure. A ƙarshe ya ce ai yana yi musu dukkan su, ba wanda inda baya musu ba wanda zai zo. Shi kanshi ma dan abin hannun shi suke zo suke zama da shi, amma ba dan ɗabi'arsa ba. Saboda haka ƴan uwa, mai hattara da wannan ba Yahudan, wallahi Yahudawa yake ma aiki. Saboda haka ƴan uwa, za mu dakata a nan insha Allah rabbi. Amma abin da nake so a sani shine ƙarya yake Idrisu da ya ce wai ba wanda ya fito da shi sai Allah, kuma su suka nemi a zauna. Ƙarya yake, shi ya nema, ya bi ta ƙasa, ya kira manya-manyan mutane a Najeriya, suka ainihin roƙe shi gwamna, aka ɗaga mai ƙafa, amma ya zo yana ta shara wa mutane ƙarya. To insha Allah gobe za mu zo muku da wani bidiyo na shi, wai wanda ya ce ya raba wa mutane aiki. Abin da yake so kenan daman, in ya zo ba a magana sai nashi. Amma mun kusan mu yi meeting, idan ya zo ya shiri ta shi, za a daina kula shi, kowa zai daina kula shi. Tunda mu Tijjanawa muna da haɗin kai, ‘'yan faila muna da haɗin kai, mu ne Tijjanawa ‘'yan faila Shehu, muna da haɗin kai. Dukkanmu da ka gan mu samarin da muke kaiwa da kaiwa da kawo social media, bakinmu ɗaya kuma muna da haɗin kai ga baki ɗayanmu. Ko kaga wannan bai shiga sabgar wannan ba social media, wannan bai shiga sabgar wannan ba, wallahi kanmu haɗe yake a ƙasa. Dukkanmu su Sayyidi Abul Fatih As-Sani muna tattaunawa da junanmu akan rayuwa, su Sayyidi Junaidu, su Sayyidi Nasir Ado Musa, su Sayyidi Burhanuddin, su Sayyidi Ahmad, su Sayyidi Abbas Sadauki, su Sayyidi Madatai, su Sayyidi Yaya Sahabi As-Sankawi, su Sayyidi Barhama Gombe, ga sunan, su Sayyidi Zaki Jos, dukkansu, su Sayyidi Muniru Koza, su Sayyidi Malam Mustapha Adinga, dukkanmu da kuke ganin mu kanmu a haɗe yake, wallahi kanmu a haɗe yake. Domin kusa mu yi tattauna, mu yi meeting, in dai karen Bauchi, jakin Bauchi zai rinka magana, za mu daina kula shi. Daman Shehu Ibrahim yana cewa fa hal yakshiyan yuhun lada kabidi sama nubahan ko nabahan li maglulil kilabi darira. Hal yakshiyan yuhun, shin rana za ta ji tsoro? Yuhun ismun min asma'i shamsi, suna daga cikin sunayen rana. Hal yakshan yuhun, shin rana za ta ji tsoro? Da kabir sama, wadda take sararin samaniya, nubahan ko nabahan, za ta ji tsoron haushi lima galulil kilabi, ɗaurarin karnuka da lira makafi? Karen da yake ɗaure makaho zai ji tsoron haushin rana? Haka za mu bar shi ya ta haushin shi, ba abin da zai dame mu. Amma dai kan ƙarya ne ya zo ya sharara muku cewa wai ai neman shi aka yi aka tattauna. Wallahi shi ya ta buga wa wannan, ya buga wa wannan waya, ya buga wa wannan waya, ya roƙi wannan, ya kama kafa, aka zo aka roƙi gwamna. Amma kuma kun san in dai haka ne kawai, me dalilin da yasa Ƙauran Bauchi zai neme shi dan ya nemi shiri da shi? Me Idris ke tsira wa Ƙauran Bauchi a Bauchi? Kun banda cin mutunci ma da yake mai, me yake masa banda cin mutunci da har zai nemi kama kafa da shi? Me gwamnan Bauchi yake nema yanzu? Ba in yi wannan tenure ya shekara 8, sai dai kuma yana nema ya fito shugaban ƙasa mu zaɓe shi, ko ya fito sanata, kuma za mu mara masa baya, mu yi masa addu'a, ko mu yi kira ga dukkan masoyan mu a zaɓe shi. To me yake nema kuma a rayuwar duniya? To saboda haka ƴan uwa, nan za mu dakata. Allah ya bar soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Akwai tashoshin mu.
Waɗanda suna yawan watsa karatuttukanmu, akwai tasha ta Jagaban Gora, wanda tasha ce wanda ko da yaushe mun yi karatu tana watsawa, Allah ya saka mata da alkhairi. Akwai wata tasha LU something dai ga ta nan, ita ma tana yaɗa karatuttukanmu, Allah ya saka mata da alkhairi. Da sauran ƴan uwa da suke sharing. Akwai wani bawan Allah mai la ko la ilaha illallah ne, kamar sunan ko la ilaha illallah, shi ma yakan yi sharing karatukanmu, ha'illallahi man, ha'illallahi man. To Allah ya saka musu da alkhairi, suna ƙoƙarin sharing da dukkan wani wanda zai yake sharing karatukanmu, saƙo ke zuwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya. Akwai ɗan uwa mai albarka Isiyaka. Akwai Isiyaka Sise, wanda shi ma da'iman yana isar da saƙonmu, yana sharing sosai, Allah ya saka mai da albarka da alkhairi. Bashir Ladan Jagaban Gora, shi ma yana ɗaya daga cikin masu isar da saƙo, Allah ya saka mai da alkhairi. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.